Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya, kashi na 32 na marubuciya Fadila Wan. Asma'u ce ta shiga banɗaki ta haɗa ma Hanifa ruwan wanka. Hanifa ta yi ko da ta shiga zamanta ta yi cikin jacuzzi, tun Asma'u na jira ta fito har ta gaji da jira. Gani nai ta koma kan kujera ta ci gaba da karanta wani Nobel ɗinta. Sai bayan minti 40 ne ta fito ɗaure da towel. Asma'u wacce ta ɗago kai ta kalle ta ta ce, "Surka, kin daɗe baki fito ba, har da zan zo in duba ki." Hanifa wacce take dariya ta ce, "Ki yi haƙuri, ban faɗa miki cewar zan daɗe ba." Ta ɗan yi fuskar tausayi ta ce, "Abubuwan surukan nan tawa dai sai a hankali." Asma'u wacce take dariya ta ce, "Kar ki damu, kwanan nan yayana zai dinga yi miki wankan ma, ba sai kin daɗe a banɗaki ba." Hanifa wacce ta zauna a gaban vanity mirror ta jiyo ta ce, "Me?" Cike da tsananin mamaki yayin da ta ci gaba da faɗin, "Ni ban hango hakan ba, ni kam idan ya haƙura ma ya bar na zauna da shi ai na gode." Asma'u wacce ta tausaya ma Hanifa ce ta girgiza kai ta ce, "Ina mai tabbatar miki idan kika shiga ran yayana zai iya miki komai, zai iya miki ma fiye da haka, ki yarda da ni." Hanifa tana murmushi ta ce, "To Allah ya nuna mana wannan rana." To masu sauraro, plan ɗin Hanifa fa ina tunanin zai yi aiki. Lallai na amince da maganar Bature da yake cewa so zai iya sa ka kai komai, ba ma Bature kaɗai ba. Hanifa gaba ɗaya ta canja gaba ɗaya saboda Sadiq, ni kam na kasa yarda da hakan. Gaba ɗaya waɗanda Sadiq ya fi so fa sun koma ɓangaren Hanifa. Hanan ce ta fara komawa ɓangaren Hanifa, yanzu kuma ga Asma'u ma ta biyo bayanta. Yanzu kenan Sadiq ya koma ba shi da kowa kenan a tim ɗin shi, abubuwa fa sun fara canjawa. Ku ci gaba dai da biyo mu. Abin tambaya kuma a nan shi ne, yaya Sadiq zai ji idan ya ji Hanifa tana da ciki, cikin ma kuma nashi? Zaune yake a kan kujera one seater na babban falon gidan yayin da yake sauraron Nana wacce take ta masifa. Hanifa ce zaune a kan kujerar da take facing ɗin shi yayin da ta sa mishi idanuwa. Kusan sati 3 kenan ba ta gan shi ba, yanzu haka tunda ta sanya mishi idanuwa ta kasa ɗaukewa a dalilin wani bala'in kyau da ya mata. Gani ta ma kamar ya ƙara kyau da haske. Ta ya aka yi ma ta faɗa soyayya da shi har haka? Sadiq dai da safe jirgin su ya sauka daga Cairo, ko da Rabi'u ya je airport ɗauko shi ya sanar da shi cewar Hanifa tana gidan Nana. Sadiq ya yi mamakin jin hakan amma ya basar. Ko da suka iso gida kuwa sashen shi ya nufa ya yi wanka sannan ya kwanta don ya huta. Da rana bayan azahar ya fita ya je Cilantro ya ci abincin rana sannan ya dawo gida. Bayan la'asar ne Nana ta kira shi a waya ta ce je gidanta tana neman shi. Ya sani sarai magana za ta yi mishi a kan Hanifa. Ba tare da ya yi mata gardama ba ya ce zai je bayan sallar magariba. Na ji labarin tun safe jirgin ku ya sauka kuma ka je gida baka tarar da matarka ba, wanda na tabbatar Rabi'u ya faɗi maka inda take, amma saboda rashin mutunci ka ƙi ka zo ko? Ransa dai ya ɓaci ya ce, "To me yake so in yi, Nana? Ni na ce ta zo nan ɗin? Ba kai ka ce ba mu bar wannan maganar yanzu, me yake faruwa tsakaninka da Hanifa? Tun da ƙara ta kawo miki na tabbata za ta gaya miki komai, duk abin da ta faɗa haka ne, kuma kamar yadda na faɗi mata idan na dawo sakinta zan yi, yanzu kuma na dawo zan tattara kayanta in mayar da ita gidansu. Hanifa wacce zuciyarta take bugawa ce hawaye suka fara wanke mata fuska. Abin da ta kula shi ne tunda Sadiq ya zauna a falon bai ko kalli gefen da take ba balle ya kalli fuskarta. Abin ma gaba ɗaya wani haushi yake bashi. Babu inda za ta je, Nana ta faɗa cikin masifar da bata taɓa yi mishi irinta ba. Sosai Sadiq ya yi mamakin yadda Nana take yi mishi masifa saboda Hanifa.
Wai Hanifa ba za ta je ko ina ba. Yaushe ne za ta zauna mai a cikin gida kuma yaushe ne za ta canja? Ran shi a ɓace ya ce saboda me za ki ce haka Nana? Saboda hakan ba daidai ba ne. Yanzu kai saboda rashin mutunci duk irin amintar da ta kasance tsakanin mahaifinka da Aliyu da Alhaji Aliyu Bugaje sai kawai ka saki 'yar shi ka mayar mishi saboda wani dalili na ɗaukan fansanka na banza da wofi. Kai baka tunanin yadda mahaifin nata zai ji idan har ka sakar mishi 'ya? Wai Nana, me yasa ma kike tunanin cewar fafan nata zai ga rashin kyautawa ta ne? Wai baki san tun farko ya bani aurenta ba ne don in hora mishi ita sannan in mayar mishi da ita? Baki san da haka ba ne? Me? Hanifa ta faɗa a hankali a matuƙar tashe yayin da ta miƙe tsaye da fada ƙirji. Kenan dama Fafa ne ya sa shi ya aure ta saboda ya hora ta, bayan haka kuma ya sake ta. Nana wacce kanta ya ɗaure ta ce ban gane shi ya baka ita ka hora ta ba. Ta ya ma mahaifi zai yi wa ‘yarsa haka? Murmushin takaici Sadiq ya sannan ya fara bata labarin yadda suka yi da Fafa. To ta yaya hakan ya zama laifina? Ba ta yi yunƙurin canja ba ko kaɗan kuma ni na gaji. Tun kafin ya ƙarasa maganar shi Hanifa wacce take kuka ta ce wallahi na canja, duk abin da kake so shi zan dinga yi, wanda ba ka so kuma wallahi ba zan yi ba. Wannan ne karo na farko da Sadiq ya kalle ta a wulaƙance ya ce duk a dalilin me za ki haka? Malama dole gida za ki koma. Na gode wa Allah kin gyaru, hakan yana nufin shi kenan. Burin mahaifinki ya cika ko? Gani na Hanifa ta zame ƙasa yayin da take ta rusa kuka. To an gaya maka cewa shi fafan nata yana nufin abin da ya gaya maka ne? Wani mahaifi ne zai haɗa auren ‘yarsa kawai don a sake ta? Ya za a yi mahaifi ya so ‘yar shi ta yi aure na ɗan lokaci sannan a sake ta ta dawo gida? Ba ka ganin cewar yana fatan za ka gyara mishi ita sannan ku ci gaba da zama lafiya? Banda abinka kai kanka ka san abin kunya ne ka mayar mishi da ‘yar shi da sunan ka sake ta, duk da abin ne wanda aka yi shi duk da abin ne wanda ku kuka shirya shi, amma ba haka yake nufi ba. Sadiq wanda kansa ya ɗaure a kan maganar Nana ne shiru yana nazari. Tabbas fa haka ne, me yasa bai yi tunanin haka ba tun farko? Duk da dukan wannan abin bai zo mishi ba kafin ya amince da auren. Nana ya ɗago ya kalla ya ce amma Nana ta ce ba wani amma Abba, hakan ba zai canja ba. Bayan haka Hanifa ba za ta je ko ina ba. Ran shi a ɓace ya ce me yasa yake faɗin haka Nana? Ni da nake zama da ita na ce miki na gaji. Ka gaji shine ka ƙunsa mata ciki? What? Nana me yake faɗa? Ya faɗa cikin ɗaurewar kai tare da miƙewa tsaye. Wata muguwar zufa ce ta fara keto mishi yayin da ya bi ya ruɗe. Kenan abin da yake tsoro ya faru kenan? Kenan tunanin da yake shi kenan abin ya zama gaske? Wannan wani irin kuskure ya yi a rayuwar shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya faɗa yayin da ya koma ya zauna yana shafa kan shi da hannuwa biyu. Gaba ɗaya ya sharkaf da zufa yayin da jikin shi yake kyarma. Ni kuwa na ce duk sanyin esin da yake ratsawa a falon Sadiq an samu matsala kenan babu shakka. Wannan wani irin kuskure ne Nana? Nana an yi hakan ne cikin kuskure amma hakan ba zai yiwu ba. Nana ta janyo report ɗin Hanifa ta ce ai kuwa ba kuskure ba ne tun da ga report ɗin likita nan. A ruɗe ya ce to amma ni ban yi shirin hakan ta faru ba. Ya kalla Hanifa wacce take duƙe a ƙasa tana kuka ya ce laifinta ne yaya, ita ta faɗi laifinta ne Nana, ita ta faɗi min maganganun da suka tunzura ni har na. Ya kamata ka yi tunani kafin abin da zai biyo baya, kafin ka yi abin da ka yi. Yanzu ka saurare ni da kyau. Idan har ni na isa da kai na isa ka yi na sa ka yi kuma ka yi. Ko da wasa ba za ka saki Hanifa ba saboda tana ɗauke da cikinka.
Zuciyar Sadiq ce ta buga yayin da ya ce, "Me Nana, ya zaki ce haka? Ta yaya zaki takura ni na zauna da wacce na tsana? Amma kuma ina son ka," Hanifa ta faɗa kai tsaye yayin da ta kalle shi da rai cikin idanuwa. Cike da tsananin mamaki ya ce, "Me, baki da hankali?" Ta ce, "Eh, ba ni da hankali, kuma na haukace ne akan soyayyarka, ina son ka sosai." Ta rarrafo gaban shi ta ci gaba da faɗin, "Ka yi haƙuri akan duk abin da nema, don Allah ka yafe min. Daga yanzu duk abin da baka so wallahi ba zan yi ba, duk halayena da baka so na daina, amma don Allah kar ka sake ni." Ta ƙarasa faɗi tana kuka yayin da ta haɗiye hannuwanta biyu alamar roƙo. Da sauri ya kalli Nana ya ce, "Na tsane ta." Nana ce ta janyo Hanifa ta dawo da ita suka zauna a kan kujera yayin da ta rungume ta ta ce, "Yi shiru, ki daina kuka, kar cikinki ya fara ciwo, ki kwantar da hankalinki." Daga nan ta kalli Sadiq wanda ran shi yake a ɓace ta ce, "Na ji ka tsane ta, amma yanzu ya zama dole ka zauna da ita kuma dole ka kula da ita saboda cikin jikinta. Idan kuma za ka bijirewa magana na ne to shi kenan." Sadiq wanda ya rintsa idanuwan shi ne na ga ya girgiza kai ya ce, "Me yasa Nana za ki sa ni haka?" Nana ta kasance mutum mai mahimmanci a rayuwar shi, ta kasance tun da aka haife shi yake tare da ita. Duk da tana matsayin kaka a wajen shi, amma yana ganin ta wani yanki ce ta rayuwar shi. Ba abin da za ta ce ya a duniyan nan da ba zai yi ba, sannan kuma babu wanda za ta hana shi ya yi. Amma kuma ta tambaye shi abu mai wuya a rayuwar shi, yarinyar da ya tsana sosai a rayuwar shi, ta ya zai zauna da Hanifa? Tabbas ya yi kuskure babba a rayuwar shi, kuskuren kuma da ya jawo mai wannan babban matsala da masifa kamar yadda yake gani. Ajiyar zuciya ya saki sannan ya kalli Nana ya ce, "Shikenan Nana, ba zan sake ta ba, amma kuma sannan kuma zan kula da ita saboda cikinta, amma kuma na tabbata da zarar ta haihu zan sake ta don ba na son ta." Nana ta girgiza kai ta ce, "Kai dama har akwai ranar da ka taɓa son wata mace ne? Ai kai dama ba ka son kowa, na rasa gane wannan hali naka, shikenan na ji." Hanifa ce ta yi saurin kallon Nana da jajayen idanuwanta za ta yi magana, ta dakatar da ita ta ce, "Ina so ka mayar mata da wayarta sannan ka ɗauko mata masu aiki da masu girki kamar sannan ku ci gaba da yin aikin gida. Don kuwa likita ta yana ta yin aiki kuma karin kuskura in ji ka yi mata wani abu na cutarwa da makamancinsu. Idan ka kuskura na ji wani abu ba daidai ba, za mu sa ƙafar wando ɗaya da kai." Ita dai ko alama Hanifa ba ta son waɗannan sharuɗa da Nana take ta gindaya mishi a dalilinta. Gashi tana ƙoƙarin shiga amma tana ta magana ko kaɗan ba ta so Sadiq ya ga kamar an takura mishi saboda ita. "Eh, ka haɗa ta da Nabiha don ta ci gaba da karatunta ta zama likitan mata kamar yadda take buƙata. Kuma ka ga Nabiha za ta kula da ita har ta haihu." Shikenan, ya faɗa kai tsaye yayin da ya miƙe tsaye ce, "Na tafi." Nana wacce take murmushi cikin tsokana ta ce, "Ba za ka tsaya ku tafi tare da matarka ba?" "Ai ba tare muka zo ba," ya faɗa daga nan ya fice cikin fushi. Yana fita kuwa Asma'u wacce take maƙale tana sauraron hirarsu ta fito tana murmushi ta ce, "Kin yi daidai Nana, na tabbata a wannan yanayin da ake ciki. Na yi zaton Big B zai saki surika, amma na gode wa Allah da kika yi amfani da ƙarfinki." Nana wacce ita ma take murmushi ta ce, "Yaro sai taurin kan tsiya, ban taɓa ganin irin haka ba sai yau. Yanzu dai tun da ya fasa sakinta ai shi kenan." Hanifa wacce har yanzu hawaye ba su daina zubowa daga idanuwanta ba ta ce, "Nana fa ba fasawa ya ba, cewa ya idan na haihu zai sake ni." Asma'u da Nana suka yi murmushi yayin da Asma'u ta ce, "Sarka, hakan yana nufin kina da lokaci har tsawon wata 9. Domin kuwa ki yi winning ɗin zuciyar shi, kin ga shi kenan komai zai tafi." "Eh, haka ne Asmi, amma gani nake kamar ba zan iya ba. Kin ga fa yana ta maimaita baya so na, ya tsane ni."
Ki yi shiru, za ki iya, kin ji, ki yi aiki da abubuwan da na faɗa miki, ki yarda da ni kuma komai zai sauko. Ba za ku gane ba ne, ni tsoron shi ma nake ji yanzu. Kin ga fa gaba ɗaya ran shi a ɓace yake, shi ya sa ban so Nana ta yi mishi faɗa ba saboda ni. Hakan zai sa ya ƙara tsanata ne. Kin ga maganar wayar da kika ce damun da ita, wallahi idan bai niyya ba ma ni ba ni da matsala, haka masu aikin ma. Nana tana murmushi ta ce ki kwantar da hankalinki Hanifa, kar ki ji tsoron Abba. Ni na san shi fiye da yadda kika san shi, ko ƙuda ba zai iya cutarwa ba balle mace mai ciki. Don haka ki kwantar da hankalinki, ki nutsu, ki yi duk abin da kike so a cikin gidan. Idan dai hakan ba zai zama matsala ba, idan kuma da matsala ki kira ni. To Nana, yanzu sai ki tashi ki je ki sallar isha kafin a gama shirya abinci. Nana, bana jin yunwa fa, kin manta ban daɗe da cin salad ɗin da Asmi ta yi min ba, ni fa kawai zan yi sallah in shirya in tafi gida. Asma wacce ta fashe da dariya ce ta ce wato har kin gaji da mu saboda bebinki ya dawo ko? Ba haka ba ne Asmi, ta shafa cikinta ta ce ina da babban aiki a gabana. Duk minti ɗaya gani nake kamar ina ɓata shi ne, gashi ina da wata 9, don haka ki ƙyale ni kawai. Nana da Asma'u dai sun ji daɗin ganin yadda Hanifa take bala'in son Sadiq wanda har ta kasa ɓoyewa. Ya kamata a ce tana kunyarsa a matsayin surukanta, amma kuma baiwar Allah ta kasa ɓoye hakan. Fatansa Allah ya sa kar Sadiq ya ba ta wahala, saboda idan ya kula yadda yake da niyyar yi mata kenan, maybe Hanifa za ta sha wahala kuwa akan soyayyar shi. Zaune yake a cikin motar shi yayin da kan shi yake bisa sitiyarin motar. Kusan minti 30 kenan da ya shigo gidan amma ya kasa fitowa daga motar. Rabi dai tun yana tsaye yana jira har ya fito, yana jira ya fito har ya gaji ya koma nesa kaɗan da motar ya zauna a wani slab da ke zagaye da wasu fulawoyi da ke kusa da porch ɗin gidan. Gari ne ya ɗago kanshi yayin da na ga idanuwan shi sun canja gaba ɗaya, babu shakka yana cikin tashin hankali. Wayar shi ya janyo ya dialing lambar Hanan, ai kuwa bugu ɗaya ta yi picking kamar dama kiran shi take jira. Ta ce hi Chokofi, ya kake? Bata ƙarasa magana ba ne ya ce abin da nake tsoro ya zamo gaske. Ta ce dakata, me kenan? Ta tambaye shi yayin da ya fara bata labarin abin da ya faru a gidan Nana tun daga farko har ƙarshe. A nan dai sai da ta bari ya gama bata labari ta sannan ta ce masha Allah Chokofi, na taya ka murna. Ya ce me? Kina da hankali kuwa? Me kike taya ni murna? Ta ce eh, kar ka manta fa tuntuni mun yi magana akan haka kafin ka tafi. Na gaya maka idan har Hanifa ta samu ciki zan fi kowa farin ciki tunda na san ba za ka taɓa sakinta da ciki ba kamar yadda addini ya gindaya. Kamar yadda na faɗi maka gaskiya ban goyi bayan ka sake ta ba bayan duk abin da ya faru. Hakan bai yi ma'ana ba. Kawai da gaske son ka take yi yanzu? Ya ce haka ta ce. Ta ce wannan wani irin tsafi kai mata ne haka da lokaci guda wannan ƙiyayyar da take yi maka ta koma soyayya? Ran shi a ɓace ya ce ta ya zan sani? To kai fa baka fara jin santa ba a zuciyarka? Ka gaya min ya kake ji a kanta. Ya ce tsana ce ta gaske, bana jin komai a kanta sai tsana. Na tsane ta kuma kamar yadda na faɗi ma Nana tana haihuwa zan sake ta. Ka kwantar da hankalinka Chokofi. Akwai lokaci, yanzu dai tunda ciki gare ta ka bi ta a hankali har ta haihu. Ka ɓoye duk tsanar da kake yi mata ka kula da ita. Ina addu'a kafin ta haihu ma ku fara soyayya, shikenan komai ya zama normal tsakaninku. Ni ba zan yarda da haka ba Hanifa, kuma hakan ma ba zai taɓa yiwuwa ba sai da safe. Bai tsaya jiran ta ba ya kashe wayar, babu shakka ta ba shi haushi ne.
Gani ne ya buɗe ƙofar motar ya fito yayin da Rabi ya taso da sauri ya karɓi kiɗin motar tare da yi mishi barka da dawowa. Hannu kawai ya ɗaga mishi ya wuce ya shige gida. Shi kuwa Rabi'u ya ja mota ya nufi gareji da ita ya faka. Can mutane, ni ma fa 'yan uwa bakina ya kasa rufuwa domin kuwa ya kasa buɗuwa, na rasa me zan ci. Ga dai shi tana son sa, shi kuma ya nuna ya tsane ta. Wace irin zuciyar dutse ce da Sadiq? Waɗanda suke tunanin yana jin son Hanifa, na tabbata yanzu kun gane kun yi kuskure, baya son ta ko kaɗan sai ma tsana da haushinta. Nana ta yi aikinta yadda ya kamata. Ƙalubale ne a gaban Hanifa kuma da alama ta ɗaura ɗamarar yaƙin neman soyayya daga wajen Sadiq. Shin za ta samu hakan? Tsawon lokaci zai wani lokaci zai ɗauke ta kafin Sadiq ya ci gaba da tsanarta ya da santa? Ya zamansa zai kasance yanzu da ciki a jikinta? Cewa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.